Wasu in suka gani a yanayin yadda nake sai su ce, "A'a, to ya wane shi ke wannan sana'a?" Kuma a'a, ba komi ba ne, kare kanka ne da mutuncinka. To matashi, saboda Allah, idan har bai tashi ya yi ƙoƙarin gina kai ne ba, shin kwance za yi gwamnati ta yi mashi? Sunana Yakubu Kabir, matashi ne ni mai buga-buga, mai kuma zan iya cewa ɗan kasuwa.
A kashi na uku na shirin Mu Fara Sana'a, za mu tattauna da haziƙin matashi mai suna Malam Yakubu, wanda ke sana'ar sai da mai, kati da kuma kayan sanyi tare da dafa indomi. Har kullum shirin Mu Fara Sana'a shiri ne da yakan zaluko matasa masu wata sana'a domin su faɗi nasarorin da suka samu, ƙalubale, tare da jan hankali ga sauran matasa su ma su zo su kama sana'a domin samun dogaro da kansu. Shirin Mu Fara Sana'a shiri ne da gidan talabijin na Katsina Post haɗin gwiwa da Guga Global Foundation suka ɗauki ɗawainiyar kawo muku. Ku biyo mu cikin wannan shiri na uku na Mu Fara Sana'a. Mun gode.
Guga Global Foundation.
Da farko dai muna son ka gabatar da kanka ga masu kallon mu da kuma irin sana'o'in da kake yi.
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alhamdulillah. Da farko dai sunana Yakubu Kabir. Matashi ne ni mai buga-buga, mai kuma zan iya cewa ɗan kasuwa. Wannan ɗan kasuwa ne wannan ba ni son zaman banza, haka ba ni son in ga mai zaman banza. To alhamdulillah, da farko dai haƙiƙa na kasance ɗan ƙararramin ɗan kasuwa wanda na fara da ɗan abin da ba a rasa ba, kuma ba komi ba ya ƙara birge ni irin yanayi na halinmu da 'yan uwanmu matasa suke ciki, ya ƙara ja mana hankali, ya ƙara bani ƙarfin gwiwa da dagewa in nemi nawa na kaina.
So wane irin sana'o'i kake yi?
Alhamdulillah, sana'a ta wajen kashi-kashi ce. Fara sana'ar kati tun almost lokacin waya sai wane da wane. Ina ta ƙoƙari dai in ga menene a matsayina na matashi, a'a, in ga na rufa ma kaina asiri, in ga kuma ya kasance a'a, na fi ƙarfin zuciyata, ya kasance a ce na fi na ban kai level ɗin a ce wai zaman kashe wando ba. Na dage ina ta haƙuri, ina ta haƙuri da daɗi ba daɗi, saboda ka san ita yau rayuwa duk ko me kake akwai ƙalubale a ciki, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. To alhamdulillah dai ana ta haƙuri, ana ta haƙuri har Allah ya kai ga gaci. Ina ƙasan wani, ina ta fama da yau da gobe, yau da gobe. To alhamdulillah har ta kai ga yanzu gajiyar kaina nake ci sanadiyyar wannan kasuwa. Ka ga me zan ce? Sai dai in ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Sannan kuma a cikin wannan kasuwa har wasu suka shigo daga baya wasu kasuwancin wannan ba su ba iyakar wannan katin ba ne, sai da na haɗa da wani katin na ai na haɗa da wata kasuwar, ba kasuwa ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba.
Baya ga sana'ar kati da ka fara da shi, so yanzu wane irin sana'o'i kuma kake baya ga katin da kake saidawa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, yanzu banda sana'ar kati, aƙalla yanzu ina sai da mai. Wasu suna kiran shi black market, amma ni na kira ta white market, saboda kasuwa ce mai albarka. Matasa majority sun san kasuwa ce, amma sun walakanta kasuwa. Amma ni abin da na maida ta, na ɗauke ta kasuwa ce mai daraja.
Kasuwar sai da
Kasuwa ce mai albarka, kasuwar sai da mai. Daga bisani kenan. To sai kuma na zo na koma sai da Drinks. Duk cikin business ɗina.
Kayan lemuka.
Kayan lemuka.
Da
Ina sai da lemuka, ina dai ma dai sai da ruwa. A'a, sai na ce to me zai hana, tunda ina sai da ruwa gani da fruit, me zai hana in kawo lemummuka in dinga saidawa da shi? Alhamdulillah, haka dai haka dai, to gashi har wannan business na lemu yana neman ya kashe kasuwar katin, kuma ba barinta aka yi ba, a'a, duka ana yi, amma ya dai fi ƙarfi.
To baya ga sana'ar sai da mai da kuma sana'ar sai da lemuka, akwai kuma wata sana'a da kake bayan haka?
Alhamdulillah, akwai sana'ar da nake. Ita ce wacce majority za ka ga matasa yanzu akwai masu yin ta, wannan suka ƙarfafe ta, suka ɗauke ta da daraja. Ita ce sai da indomie. A yanayin yanda mutum zai ganka ya ga wai ya wane shi ke wannan sana'a. A'a, ba komi ba ne. Ka yi ƙoƙarin yadda za ka huce ma rayuwarka takaici da zuciyarka da ɓacin rai na sakamakon yau da gobe. Kuma wannan ya bani ƙarfin gwiwa ne na yanayin kada ya kasance ga ni matashi kuma a zo a ce ina zaman banza. Sai na ga ban amfana ma kaina komi ba, ban amfana ma iyayena komi ba. Zai kasance ya zama lamarin ya zama a banza. Wannan ya ƙara bani ƙarfin gwiwa na dage. Banda wannan, Allah kaɗai ya san irin 'yan buga-bugar da nake na halin business na yau da kullum. Banda wannan, wannan su a wuri guda ne. Da ka ganni aka ce maka ina wannan sana'a, ka san matasa na yanzu, wai sai ka ɗauko ƙarya ka ɗora ma kanka. Ka ɗauki wani abu ka ɗora ma kanka. Wasu in suka ganni a yanayin yadda nake sai su ce, a'a, to ya wane shi ke wannan sana'a? Kuma a'a, ba komi ba ne, kare kanka ne da mutuncinka a kan idanun jama'a da kuma idanun waɗanda za su yi maka kallon banza. Tsare mutunci ne da tsare mutuncin inda kake, da tsare mutuncinka, da tsare darajarka. To wannan ya bani ƙarfin gwiwa ne kuma na riƙe wannan kasuwanci nawa da kyau da ƙarfi, da kyau da kyau da kyau.
Malam Yakubu, wane irin nasarori ka samu a taƙaice ta dalilin sana'o'in nan da kake?
To, alhamdulillah, har ka sa na yi murmushi saboda na ji daɗi wannan tambayar da ka mun. Maganar gaskiya, na samu nasarori bila adadin. Wannan yau dukkan matashi babban burin shi a ce ya kai wannan level ɗin. In dai mai zuciya ne, mai zuciya mai kyau, mai zuciyar nema ne. Gaskiya alhamdulillah, na samu nasarori yadda ba ka tsammani sosai. Dan dukkan matashi yanzu babban burin shi, in mai hankali ne, za ka ji ya ce ya samu sana'a ta kahu, in ta kafu ya samu ya yi wannan, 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 so so so. To alhamdulillah, ni zan ce na gode ma Allah don dukkan wani abu wannan yau matashi yake ra'ayi zai biya ma kai ne buƙata. To ta wannan kasuwa, alhamdulillah, Allah ya taimake ni ina samu.
Kana samu. Masha Allah. To, Malam Yakubu, wace irin shawara gare ka tare da jawo hankalin matasa ganin cewa su ma sun zo sun fara sana'a duk ƙanƙantarta?
To, alhamdulillah, ina zaune ina kasuwanci na, zan ga akwai mai yin kasuwa irin wacce bata kai darajar tawa ba, bata kai ƙarfin tawa ba. Aƙalla zan ƙiyasta in ce ka ga wancan bawan Allah, kimanin kasuwancin da yake bai fi ₦2,500 ba, amma alhamdulillah sai in ji ƙarfin gwiwa a raina, kuma in ji ya burge ni, in ji ya burge ni, ya burge ni. Saboda menene? Yana ƙoƙarin ya ga ya samu kwabon kashewa na kwabo na sile da ɗari. Wato ko ya huta, ya huce ma kai ne takaici. To amma kash, sai aka samu saɓanin akasin haka. Majority za ka ga matasa yanzu sun zama cima zaune. Babban burinsu ta yaya za su yi su samu kara zube ba tare da sun sha wahala ba, ba tare da sun yi sun tashi sun taɓuka wani abu wannan ya dace ba. Sannan kuma an ce ko menene a rayuwa yana farawa da kaɗan da kaɗan.
Yanzu wannan za ka kalla yana wannan sana'ar, a matsayina in na ga wancan yana wannan sana'ar, sai in ga ya burge ni, na ji daɗi. Sannan kuma sai in ce ya dage, da izinin Allah zai kai inda baya mamaki, saboda ita kasuwa ta gaji wannan.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? To matasa, ina kira ga 'yan uwana matasa, dan majority yanzu rayuwa ce Allah ya riga ya kawo mu. Na za a ce za ka ga ga matashi har matashi, amma za ka ga bai san yaya za a yi ya juya 10 ta koma 15 ba. Yana da wannan raunin, sun ta'allaka ga kan ko su yi karatu su shiga aikin gwamnati. Sannan kuma kira ga matasa, kada su manta yanzu gwamnati abubuwa ita kanta ta kanta take, abubuwa sun fi ƙarfinta, sun mata yawa. Amma har kwanan gobe matashinmu na wannan zamanin sai ka ji ya ce shi babban burin shi bari ya karatu dan ya shi samu aikin gwamnati, ya samu ya rufa mana kai ne asiri. Sai na ga kuma wannan ci baya ne, ba ƙaramin ci baya ba. Menene? Saboda ka dibi ya yanayin situation ɗin ƙasar ka ta koma. Ya kamata a ce ka yi wani kitaɓus na taɓuka wani abu wannan za ka ga har ka kai ƙoƙari ka gina kanka, har ka ga kana ƙoƙarin ka gina wani wanda zai zauna ƙasanka. To amma saɓanin haka, kash, matasa sun samu rauni nan ɓangaren gaskiya. Matasan mu majority, sai ɗaiɗaikun mu gaskiya, alhamdulillah, za ka ga wani yana da zuciya, za ka ga wani gashi ƙalƙalƙal, amma in ka je ka ga yanayin business ɗin da yake, sai ka ga wani matashin ya ce kash, shi ba zai iya wannan ba, wai ko abin kunya ko kuma wane ne wane ne ci baya. Sai na ga to ai wannan wani abu ne na rashin tunani mai kyau da kuma rashin sanin ciwon kai.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Matasa su ke da rawar da za su taka a rayuwarsu, sannan kuma rayuwa ce wacce za su ce bari su gina ta saboda abin da za su ko haifa ko kuma wannan zai taso. To matashi, saboda Allah, idan har bai tashi ya yi ƙoƙarin gina kai ne ba, shin kwance za yi gwamnati ta yi mashi?
To mun gode ƙwarai, Malam Yakubu. To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai suna Mu Fara Sana'a kashi na uku. A.